Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Labarin da nake tafe, sunana Fatima Ibrahim Amira na da'awa na Alƙaleri Local Government. Abubuwan da nake tafe da su ƙwaya ɗaya ne, biyu zuwa uku. Kamar da yadda ta yi bayani akan yadda ake samun matsaloli akan tarbiyya. A gaskiya ya kamata mu tashi mu tsaya a matsayinmu na iyaye mata, ya zamana muna sa ido yadda ya kamata akan iyalanmu, kuma mu ƙara da addu'a. A yanzu haka ina da yara guda biyu wanda suke ɗauke da ciki. Na farko ta samu matsala ne a dalilin iyayenta. Ta kai musu wanda take so a zo a yi musu aure, sun ce sadakin da ya bayar bai isa ba, dole sai ya ƙara, ita kuma tana son shi, shi kuma ba shi da kuɗin da zai ƙara. Ƙarshe ta ɗauki kanta ta bashi, suka gudu ma suka bar iyayen. To yanzu haka an kama su, ya kai ta kasuwa, ya kama shago, ya ajiye ta, a nan suke zaune. An same ta da ciki na wata 7. Yanzu haka an kama su, shi an tsare shi, ita kuma tana hannunmu. Sannan yau ina ga kwana 10 kenan, yarinya budurwa aka same ta da ciki ita ma na wata 5 sakamakon yawon talla. Tallan awara take yi, in ta fita takan kai sallan isha bata koma gida ba. Iyaye kuma ba sa bincika wani hali yaronka yake ciki, ta fita talla har magariba isha yaro bai dawo ba. Saboda haka wannan matsala ya kamata shugabanni su tashi su yi magana a kai. Mun gagara fahimtar ina matsalar take. A laifin iyayenmu ne maza da ba sa tsayawa akan haƙƙoƙinsu akan iyalansu, ko kuma son zuciya ne namu na mata, abin da ake yi mana ba ma godiya, yasa muke ɗora ma 'ya'ya mata talle har ake fuskantar wannan matsaloli. Ya kamata shugabanni su sa baki domin a kawo ƙarshen wannan matsalan. Still akwai wata yarinya, ita ma an same ta da cikin, ita kuma wajen fita hira da daddare. Idan ta fita hira, bayan gidansu yana kamar haka nesa da cikin gida. In sun yi sallama da shi, to dama na jiranta. In ta leƙa ta ga iyayen sun shiga, sai ta shiga bayan gida, shi kuma sai ya jira ta katanga, sai ya same ta a banɗaki. In sun gama abin da za su yi ya haura, sai ta buɗe ƙofar bayan gida, sai ta fito. To a nan suka yi wannan ciki. Saboda haka wannan mu iyaye mata ƙalubale ne a gare mu. Ya kamata a tashi, a tsaya, a sa ido, matuƙar sa ido. ‘Yarki ta fita hira ƙarfe nawa? Da wa kika haɗa ta ta fita hiran nan? Ƙarfe nawa ta dawo? Shin kin rufe ƙofa da ita ko baki rufe ƙofa da ita ba? Shin kin yi bacci kin barta ne ta dawo ko akan idonki ta dawo? Shin da kika rufe ƙofar ɗakin ki, key ɗin a ina kika ajiye? To wannan ya kamata iyaye mata mu tashi mu tsaya akan wannan matsaloli dangane da iyalanmu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, ya tsare ahalinmu, ya shirya waɗanda suka faɗa cikin wannan fitina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai masking tape a can wajen. So idan muka lura da labaran da ko me dan ce an faɗa yanzu, maganganun da aka faɗa abubuwa ne da suke taɓa zukata, musamman iyaye mata. Idan muka yi la'akari da cewa abun mu yake duka direct.
Idan muka yi la'akari da yadda abun mu yake taɓawa direct, saboda a duk lokacin da aka ce yau, ban sani ba ko ni ɗaya nake jin wannan abun. Da Allah ku taya ni ji. Idan aka ce an kama wani ya yi sata ko ya yi wani laifi, duk lokacin da na je wajen sai zuciyata ta kaɗa. Me nake tunawa? Uwarsa. Saboda kowace uwa ta haifi ɗanta, ba wacce ba ta so ta yi alfahari da abin da ta haifa. Babu wacce ba ta so a ce ita ma ga ɗanta abin nunawa, abin alfahari. To me yasa? Ta ina abin ya taso? Laifin daga ina ne? Me ya faru? Tunda abin nan yana taɓa mu, yaya za mu yi? Wani irin gudunmawa za mu bayar? Ma ke kanki a cikin gidanki, ma society da kike rayuwa a ciki, da 'ya'yanki suke rayuwa a ciki, da kuma jiha baki ɗaya. Abin da ya tara mu a nan kenan. Ya zama wajibinmu. Kowa idan baki shirya ba, ki shirya a nan wajen. Ki tuna ki gani me yake ma za ki kawo a matsayin gudumawa wanda zai taimaka. Wallahi abin yana dukan zuciya sosai fa. Yana dukan zuciya. Ran Alhamis ne ko Laraba, a nan titin Wuntin aka kama wasu aka musu duka, jini kaca-kaca. Wallahi in kika leƙa kika gansu, in ke uwa ce, abin da zai fara zuwa miki, wata rana ake ta ma uwar wannan yaron barka. Kin haihu ƙalau, an samu ɗa namiji, an samu ‘ya mace, kina murna. Abin da zai faɗo miki, shi ma fa baban shi ya yanka masa rago ya sa masa suna. To me ya faru? Wasu sun ƙwace waya sun yadda yarinya ta faɗi, yarinya keke na ta janta. Yanzu masifar da ta sake shigo mana cikin gari kenan. In kin ga masu keke su biyu a keke, kar ki shiga. Su karɓi wayanki ne su cakke ki ko kuma su jefar da ke. To isu matsalan da aka samu a nan fa, a nan Wuntin nan, da suka jefar da ita sai wannan hijabin ta ya kama jikin keken sai yana ta janta. So abin da ya calling attention mutane kenan aka kama su. Ita kan ma as from ran Juma'a zuwa jiya na an ce bata farfado ba ma. So duk wa'annan fa ba kowa ba ne, al'ummanmu ne. Idan aka kama sai ki ga sunayen 'ya'yanmu ne. So ashe kuwa ƙalubalen namu ne, wajibi ne mu tashi. Wajibi ne mu ga ta ina za mu fito wa abin. In kuɗi za mu haɗa mu yi ɗamara mu fito mu yi gangami, mu fuskanci abin da gaske. Idan a cikin 100 muka samu 10 sun inganta, wata shekara aka sake samun wasu, dama abu biyu za mu yi, muna gyara wanda ya ɓaci, muna tara waɗanda ba su ɓaci ba. Abin da yake gabanmu kenan. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagoranci, Allah ya ji tausayinmu, ba don halinmu ba. Abu na gaba shine, wacce muke sa ran za ta zo ta ba mu life experience ɗinta. Abu ya taso mata na ujila, yanzu haka tana hanyar Abuja. Na so a ce ta zo nan. Na so a ce ta zo da bakinta, ita ne abin ya faru, kuma ita ta ce da ta faɗa a gaban mutane. Matsalar shaye-shaye na mata. Duk wannan hidima da tana nan ta baku labari, ta yi hidima, ta yi abubuwa wanda zai girgiza zuciyar kowace uwa, amma iyayenta ba su sani ba. Ba wai kuma lusarai ba ne ba fa. Ba wai iyayen lusarai ba ne da a ce sakaci ko wani abu. Wacce ta ba su labarin, Anti Juwairiya, yanzu ita za ta gaya mana abin da ta gaya musu, ita za ta ba mu wannan labarin ku ji. Duk iya lokacin da ta yin, za ta ba ku yadda abin ya faru.